Mu gaba ɗaya zai gudana ne ƙarƙashin hadisi guda ɗaya wanda Imamu Bukhari a cikin littafinsa Al'adabin Mufrad ya fitar da wannan hadisi. Imamu Ahmad ya kawo hadisin a cikin Musnad ɗinsa. Ibnu Abi Shaiba ya fitar da wannan hadisi a cikin Musannaf ɗinsa. Ingantaccen hadisi ne, kamar yadda ɗaliban ilimi suka sani, hadisin Nu'manu ɗan Bashir, inda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a huwal ibada, wato addu'a gaba ɗaya kacokan ita ce ibada. Allah mai girma da ɗaukaka ba abin da yake buƙata daga bawansa fiye da ya roƙe shi, shi kuma zai basa. Allah yana fishi da wanda baya roƙonsa. Akwai hadisi da ke nuna cewa man lam yas'alillah yaghdabu alai, duk wanda baya roƙon Allah, Allah ta'ala kuma yana fushi da shi. Da haka ne cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, wanda shi muke riƙo da shi dare da yini, muke karanta shi domin samun haske a cikinsa da tsira, Allah ta'ala yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Abinda wannan aya take nufi shine Allah ta'ala yana cewa lallai haƙiƙa ku roƙe ni, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, ni kuma zan amsa muku. Allah ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lallai waɗanda suke girman kai su ƙi roƙona, in ji Allah ta'ala, da sannu za su shiga cikin wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Don haka ya kai ɗan uwa mai saurare mai kallo, ya ke ‘yar uwa, mu koma zuwa ga Allah mu roƙe shi ya amsa mana. Domin wani bawan Allah yana cewa mallam yas'alillah yaghdabu alai, duk wanda baya roƙon Allah, Allah ta'ala zai yi fushi da shi. Kaji abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so shine a roƙe shi. Idan baka roƙon Allah, Allah zai yi fushi da kai. Wani mutum yana cewa Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu wa ibnayya adam hina tas'alu yaghdabu. Allah idan baka roƙon zai yi fushi da kai, shi kuma ɗan adam a lokacin da kake roƙonsa shi kuma zai yi fushi da kai. Saboda haka abin da Allah yake nema daga gare mu shine mu roƙe shi, zai amsa mana kuma zai bamu. Abin da baya so shine mu ƙi roƙonsa. Shi kuma ɗan adam abin da ya ƙi jini shine ka zo yau ka zo gobe. Yan uwa, nan ya kamata mu tsaya saboda ƙarancin lokaci, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu darasi na gaba a gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan Allah ta'ala ya ba mu dama da lokaci na roƙonsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.